Dr. Muhammad Mahmud Yusuf ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa ne a wani asibitin masu taɓin hankali a Maiduguri, ya yi wa Husaina Muhammad ƙarin bayani a game da lalurar ta PTSD.
Abin da ya shafi wanda suka tsinci kansu cikin disaster, wato ibtila'i da yake iya shafan jama'a, kaman wannan hare-hare na insurgency na Boko Haram da kuma gujewa a bar garuruwan mutane su koma sansanin gudun hijira. Wayannan abubuwa ne wanda sun zama kaman babban ibtila'i da zai iya sa mutum ya samu matsala na lafiyan kwakwalwansa. Psychotrauma kenan. Shi psychotrauma yana iya ainihin kawo matsala wa lafiyan kwakwalwan ɗan adam. Amma akasari matsalan da yake kawowa baya kawo taɓin hankali. Yana kawo cututtuka wanda akan iya kasafa su cikin ciwon ƙunci ko ciwon fargaba ko ciwon da yake faruwa bayan ibtila'i, wato post-traumatic stress disorder kenan. Akwai matakai daban-daban da ake ɗaukawa wurin ma a hana su kamuwa da ciwon shi lafiyan ƙwaƙwalwa ɗin. So akwai ɗauki da ake kawo musu, ana ce mishi psychological first aid. Psychological first aid ɗin nan akan yi shi sabida a taƙaita matsalan da zai zo ya shafi ƙwaƙwalwa bayan an faɗa ibtila'i, a taƙaita shi. Wato in ka duba ta lafiyan gangan jiki ana ce mishi first aid, in mutum ya karye a samu a tara wurin kar ya gauce, a yi ƙoƙari a kai shi asibiti. Na psychological first aid za a yi ƙoƙari a kare lafiyan ƙwaƙwalwan shi. A zaninta ya ƙunce lokacin da abin ya faru, ka yi ƙoƙari ka kawo mata zani ta rufe jikinta. Kaga wani saboda kuncewan zani a cikin jama'a ya isa ya zama masa sanadiyan samun matsala, ba zai yi bacci ba, zai ta tunani da sauransu. An ce ka duba in ba matsala, ka saurari mai shi in ba matsala, in akwai matsala ka ba shi abin da ya kamata. Sannan kuma ka yi linkin, ka haɗa shi da sauran taimako da zai buƙata in babu a nan take. To wannan abubuwan ana yi saboda a kare lafiyan ƙwaƙwalwa, amma wasu ko da ka yi haka kaɗan daga ciki za su ci gaba su samu matsalar lafiyan ƙwaƙwalwansu, kamar shi ƙunci da kuma fargaba da wannan ciwon da yake kamuwa da ƙwaƙwalwa bayan ibtila'i, post traumatic stress disorder kenan. So wannan in suka faru akwai matakai da ake ɗaukawa a ɗan sama musu sauƙi da lafiya. Akwai abin da muke cewa debriefing, wato ka tattauna mene matsalan, yaya suka faru, a ga yadda za a warware, ko kuwa narration exposure therapy, mai shi zai ba da labarin yadda abubuwan suka faru. Yana badawa ɗin yana connecting ɗin abubuwan da suka faru ɗin, yana sake auna abubuwan da kansa, haka zai daidaita musu wurin zama har ya samu negative energy ɗin su fita, sai hankalin shi ya ɗan samu sauƙi sosai. Sannan kuma akwai cognitive behavioral therapy wanda shi ya fi ƙarfi cikinsu gaba ɗaya. Za a tattauna yadda mutum ya fahimci wannan matsalan da kuma tunaninnika da suke zama ba na daidai ba ko wanda za su iya munana matsalan a ƙwaƙwalwansa, sai a tattauna a sake gyaggyara musu zama sosai. Hakan nan kuma zai canza yadda yake ɗabi'a game da wannan matsalan har ya samu sauƙi wa kansa. Sannan kuma in waɗannan matakan nan ba su yi aiki ba ko kuma a waƴansu lokutan akan haɗa da magani. Musamman waɗanda su suna samun matsalan ba bacci, duk da dai ana hira akan matsalan don su samu lafiya, amma suna samun rashin bacci ko kuma ƙuncin ya yi tsanani sosai ko kuma a'a abinci ba a samu a ci abinci da sauransu, za a iya ba da magani a haɗa da wannan hira, psychotherapy kenan, da magani a haɗa mai shi ya samu ya warware. A wani lokacin tun daga farko ma mai shi zai samu matsala na taɓin hankali. Saboda yadda Allah ya halicci kowa Da yadda juriyan kwakwalwansa yake da kuma yadda abubuwa suka kasance a rayuwan shi kafin faruwan wannan ibtila'i.